Fiye da shekaru 4 kenan irin waɗannan cibiyoyin ladabtarwa ko kuma gidajen mari ke fuskantar dakatarwa a sassan jihar Kano, dalilin da wasu ke ganin ya taimaka wajen ƙara yawan ɓata gari a kan tituna. Hajji Shaima wata uwa ce da aka dawo da yaron ta mai shaye-shaye daga irin waɗannan makarantu, ta ce sam abin bai musu daɗi ba.
Mun samu matsaloli da yawa saboda yaranmu yanzu sun riga sun koma cikin halayyar da suke ciki. Ba mu ji daɗi ba. Shi kan shi yanzu yanda muke tare da shi ka koma gidan jiya, koma ma yanzu ma a yanzu zancen nan da ake yi ma bana ma sanin ma a ina yake.
Ƙwararru a fannin nazarin halayyar ɗan adam irin Dr. Idris Salisu Rogo ya ce dama tun farko 'yan shaye-shaye ba su fiye warkewa a wuri irin gidajen mari ba, ko da yake akwai buƙatar aiwatar da gyara a kansu maimakon kulle su baki ɗaya.
Gidajen mari kawai guri ne da ba za a samu natija ba, saboda process ɗin duk abin da zaka takure ɗan adam ka ci zarafin shi, to ba ka samu fa'ida da kake nema ba. To amma kuma da aka zo aka rufe, muka ce ina daga cikin wanda na criticizing wannan decision ɗin na gwamnati, na ce ba rufewa ya kamata ta yi ba, remodernizing ɗin su ya kamata ta yi, ta kuma sa ido su dinga bin inda aka yi ba daidai ba su gyara. Akalla ko ba komai gidan mari ya tare mana proliferation na 'yan ƙwaya da suke yawo a titi.
Sai dai Malam Salihu Muhammad Adam da aka fi sani da Malam Mai Barota, guda cikin masu irin waɗannan makarantu ko kuma gidajen mari, ya ce yara da dama sun dawo na kirki a hannunsu.
Yara kamar 10, 10, 20. Dan lokacin da Buhari ya ƙoƙarin hima rusa guraren, a lokacin muna da yaro sama da 200 a yaran da ake kama nan ba mata nan Najeriya ba, nan Kamaru haka, Nijar, abin da ya shafi makwatan da ya haka, wala da an kama yara nan. Wani lokacin wallahi abin mamaki, iyaye ga iyayensu ne amma suke sana tsoron su, in an ce saka su ce ba su iya ba. To da muna turawa ma a je a tura yaro da ba su yi maka daina.
Sai dai a nasa ɓangaren matashi Mubarak da ya taɓa tsintar kansa a irin waɗannan cibiyoyi na mari ya bayyana wuraren a matsayin sashen azabtarwa saɓanin warkar da jama'a.
Wahalar gidan ana kaman cuta daban ne, magani daban. Kin gane?
Ya aka yi ka tsinci kanka a wannan larurar?
Eh to, larura ce wacce kawai ni na tsinci kaina ne kawai kai tsaye na ga abin ya faru da ni. Da a yi normal nake.
Malam Bashir Ibrahim Daurawa ya ce tun farko gwamnati ta duba wasu matsaloli gabanin kulle gidajen marin.
Akwai maganar rashin tsafta wasu lokutan, akwai zargi na ko neman maza, akwai abin da suke da alaƙa da kamar wuce gona da iri wajen horo da ladabtar da waɗanda suke wurin. Gwamnati ta kalli irin wayannan. To gaskiya ni a fahimta ta da kuma duk wanda ma zai kalli tsari zai ga cewa wayannan makarantun sun ba da gudunmawa kuma suna kan bayarwa. Kuma wasu a haka suka daina irin wannan shashancin na shaye-shayen, wasu ma sun samu taɓuwar kai, amma saboda wannan tsarewar da karatun Alkur'ani da addu'o'i wasu sun gyaru da irin wannan abin da ake. Don haka ba rufewar ce gaskiya mafita ba. Kamata ya a ce gwamnati ta kalli me yasa ake kai yaran wurin. Iyayensu ne fa suke kai su, ba fa zuwa ake sace su aka yi su ba.
Ko da sashen Hausa na RFI ya nemi ji daga mahukuntan Kano, rundunar 'yan sandan jihar ta ce ba ta da hurumin magana domin ba a ƙarƙashin gwamnati mai ci ne aka kulle makarantun ba. Azima Bashir Aminu, Lagos, RFI Hausa.